Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gura. Kashi na 129. To ai shikenan. Za ki kira ki faɗa min abin da ya faru. Daga haka ta sake gabatowa. Aya da mijinta tunda suka dawo banda soyayya babu abin da suke yi da wani irin tattalin juna, musamman Aya da cikinta. Wani irin kulawa da Adil yake da su yanzu kan babu abin da take maid ke yi mata. Girki ma wani lokacin saboda sangarta mami ke aiko masa da shi da kwaɗanta tunda tana son shi. Kusan ma bata cika cin abinci ba sai dole ta kama ta. A da aka yi sati 2 da yi wa Tayyiba wankin ciki sai ka sake komawa hospital. Yau kam ko da suka dawo sanda aka yi mata wani ultrasound ɗin ya nuna komai normal kuma mahaifarta a shirye take da karɓar ciki a kowane lokaci. Bayan sun baro gurin scanning ɗin suna shigowa office, Usman ya zaunar da ita sannan ya zauna shi ma. Bayanin standard 28 day menstrual cycle Dr. Adil ya shiga yi masu daga kan ranar da zaka fara menstruation monthly 1 to 7 yana kamawa on the lowest chance of conception, 8 and 9 ma'anar sabon sake zagaye wanda yake nufin maturation daga cikin kwai. Wannan wani lokaci ne da ake kiran shi follicular phase may be conception. Sai kwanakin da kwai ke sake gangarowa daga cikin ovaries wanda suke kamawa su kuma daga 10 to 14 ovulation fertility window. A wannan kwanakin akwai highest chance of conception, sai kuma 2 days bayan nan 15 and 16 kenan da su kuma suke maybe conception, sai 17 to 28 kuma zai kama luteal phase. Sosai Dr. Adil ya buɗe masa bayanan yadda za su tsara kalanda ɗinsu daga lokacin da ta yi ba ta fara menses har zuwa ta gama, da kwanakin da za su yi sex da adadi. Usman sai gyaɗa kai yake, ta yi ba duk tana ankare da shi. Ondali ta ce su hubi an samu banza ta faɗi, yanzu a duƙufa aikin Allah. Godiya sosai sosai suka yi wa Dr. Adil. Ya murmushi kawai ya ce babu damuwa, Allah ya sa mu dace. Suka amsa da amin. Tunda aka fara maganar nan kwandala bai bari sun kashe ba. Shi ya musu komai da aljihunsa, hatta magungunanta shi ya siya. Haka suka yi sallama da shi suka juya gidansu. Amadu. Tunda al'amarin da ya faru ko da Amadu ya dan samu ya samu kansa, kasa dawowa Abuja ya ci gaba da aiki. Can a garin ya fara cuku-cukun neman wani aikin, amma da yake ɓangaren da ya karanta daban, ya sa aikin ya masa wuya. Sai wani gurin yin blogs da yake dan zuwa suna biyan shi tot dan kuɗin ba sa wuce ya ci abinci da su. Wani irin kunyar haɗuwa da daɗi yake bala'in yi, shi yasa ya ga gara kawai yi wannan aikin. Baba da ya same shi ya masa magana akan komawarsa Abuja, ya ce zai koma amma har yanzu shiru. Duk sanda suka yi waya da daɗi sai ya tambaye shi ya ce ko dai har yanzu rashin lafiyar ne bai sake shi ba. Baba Wada ya ce a'a ya samu lafiya alhamdulillah, kawai dai ban san me ke damunsa ba da ya ki dawowa. Na yi masa magana kullum sai dai ya ce min zai dawo, har na gaji na zuba masa ido. Shi kaɗai ya san manufarsa na ƙin dawowa. Dadi ya gyaɗa kai ya ce shikenan zan zo garin kafin auren Asad, zan ji dalilin da yasa ya ƙi dawowa bakin aikinsa. Baba Wada ya ce a to wannan kuma ku kuka sani. Sanda ka samar masa aiki ban sani ba, yanzu ma kada a sa ni a ciki. Dadi ya murmushi kawai sai dai bai kuma cewa komai ba, har sai da ana saura one week auren ya nufo Kano da invitation ɗinsa na gayyatar su iya. Duk da dai ba shi ya haifi Asad ba, amma ɗansa ne kuma dangin baban Asad sukan yi waya da shi sosai. Wani lokaci kuma yakan sa Asad a gaba su je gurinsu da shi a can Kaduna. Ya gansu su ma su ga ɗansu tare da yi masa alkhairi tunda zumunci ya haɗa su. Tare da Dadi ya shigo garin Kacako tun kafin ya shiga gida ya tambayi Baba Wada, Ahmadu na nan? Baba Wada ya ce yana cikin gida, ina jin kamar dai bai fita ko ina ba. Dadi ya gyaɗa kansa sannan suka wuce cikin layin nasu. Da suka shigo babban gate kai tsaye Dadi ya isa gidan Baba Wada. Yana yin sallama tare da kiran sunan Ahmadu. Dadi ya gyaɗa kansa sannan suka wuce cikin layin nasu. Da suka shigo babban gate kai tsaye Dadi ya isa gidan Baba Wada. Yana yin sallama tare da kiran sunan Ahmadu. Kamar a mafarki yake jiyo muryar uncle ɗinsa. A firgice ya sauka katifarsa ya nufo ƙofa da niyyar guduwa. Sai ga Dadi ya shigo kaɗan ya rage su ci karo. Ahmadu ya saurin yi wa kansa birki. Dadi yana kallon sa ya ce, yanzu ma gudun za ka yi? Sosa baket ɗinsa ya ce sanda zuwa uncle. Dadi ya masa wani kallo ya ce ka haɗa kayanka yanzun nan. Idan na shiga muka gaisa da su iya, za mu tafi Abuja tare da kai yau.
Yau yau ɗin nan. A hankali Ahmadu da ya rasa abin cewa ya ce, "To uncle." Dadi ya juya ya fita, Baba Wada da ke jiransa a waje yana ganin fitowarsa suka shiga gidan Iya tare. Kusan tare suka yi sallama, Iya ta amsa tana washe baki. Jiyo muryar Dadi. Kaga yadda take fara'a, za ka rantse duk cikin 'ya'yanta shi ta fi so. To ai yanzu za a iya cewa shi ɗin ne a gaban goshinta tunda shi yake da abin duniya. Dole a dinga nuna ana son sa ko da ba a yi. Kusan kuma za a iya cewa ɗabi'ar mutanen mu kenan. Duk gida, ko da a ce ɗan ƙaramin gidan ke da arziki, to fa duk maganar da zai faɗa shi za a bi. Babban zai faɗa, amma idan bai da shi yana faɗar magana za a nuna kamar ba a san yana yi ba. Kad da chewing gum na biki ya bawa Iya tare da bayanin komai. Sannan ya ce zai aiko masu da motoci duk wanda zai je. Iya sai ta rarraba ta gayyatar ta. Iya sai amsawa take tana masa addu'a. A ranar bayan ya gama da 'yan uwansa ya musu alkhairi kamar koyaushe. Ya sa Ahmadu gaba suka juya Abuja. A hanya Dadi sai nasiha yake masa da faɗan wasan da yake son yi da aikinsa. Ya nuna masa da akwai waɗanda da yawa damar suke nema ba su samu ba. Kada ya wasa da nasa da yake hannunsa. Kuma kada ya kalli abin da ya faru ya ce wai saboda shi zai ajiye aikinsa. Da ya ga Dadi ya san komai, cikin dauriya ya bashi haƙuri. Dadi ya nuna masa babu komai. Da suka sauka Abuja ma tare da Dadi suka wuce a Sokoto. Amma da ya dinga raɓe-raɓe da kunyar su Ummi, babu wanda ta bi ta kansa tun gaisuwa. Tun Dadi bai sanar masa ba, ita ma kuma Aya bata ƙara ma tunawa da zancen ba tunda abin ya faru. Dadi ya ce ya so ya zauna a nan, amma ya nuna a'a, zai tafi gidansa. Haka ya wuce babu wanda tsakanin mom ko Ummi ta ƙara cewa a'a ya zauna mana, tunda daga ranar ya koma aikinsa. Dama kuma Dadi bai sa an ƙi yin salari da shi ba, duk da ya ɗebi watanni bai zuwa aikin. Tunda Dadi ya sa shi dawowa kullum daga gurin aiki bai zuwa ko ina, ya kifin kansa very busy. A gida aiki, a ofis aiki, duk saboda ya raba kansa da yawan tunane-tunane wanda ba za su amfani rayuwarsa ba. Sosai yawa gidan uncle ɗin nasa ƙaura, sam yanzu bai son zuwa bare wani abu ya haɗa shi da Aya har ya ji babu daɗi a ransa, ko zuciya ta rayo masa wani abin daban. Iya. Duk wanda ya kamata Iya ta gayyata ta gayyace su. Kusan dai wannan karan matan gida ne sai 'ya'yan gida sai jikoki. Sai ko ta sallah da duk wuya suna nan tare da Iya. Amincin su tun aure da aka kawo Iya garin Katako. Laraba da ke cikin 'yan tafiya wannan karan kaya masu kyau ta ɗiba cikin irin wanda Aya ta basu tun aurenta. Kawai ita dai tana son ta ga Amadu. Da ta ji da su za a tafi har mafarki ta dinga yi. Ga ta gashi sun haɗa a Abuja. Mutumin da ko kallo bata ishe shi ba. Ita dai take ta cusa kanta yana ɗauke kai. Ta ranar Laraba Dadi ya aiko motoci suka zo suka tafi da su. Ƙauyanci dai kam ba a fasa ba, sai murna suke sun zo Abuja. Ana musu tambayar sau nawa kowa ya taɓa zuwa. Kamar wancan karon su mam suka tarbe su. Iya dai sai murna take ganin ta a gidan Bukar. A ranar Umi ta kira Aya ta faɗa mata zuwansu, ta ce lallai lallai ko me take yi ta bari ta zo ta gaisa da su Iya da kuma dangin baban Asad da suka zo su ma. Wataƙila daga nan ba lallai su sake haɗuwa ba tunda bikin ya haɗe mata yayanta da kuma ƙawarta sannan ƙanwar mijinta. Dole ta san ba za su ganta a gidan ba. Tana can ɓangaren tunda yanzu ta fi ƙarfi a can. Ta yi bata ɗauko da yamma kafin a yi musu make up su tafi wurin ball ta rakota. Suna shigowa gidan a gaggauce suka gaisa da su Iya. Fuskar ta sake yanda ka san wani abu bai taɓa haɗa su ba na faɗa. Sam rayuwarta babu damuwa ko nuna ta riƙe su a rai saboda abin da suka yi mata. Yanda ta zauna cikinsu ana fira ya ba wa ta sallah mamaki sanda ta tashi tana dariya. Laraba ta ce, "Antaya, har na bawa inna saƙo gurin ki fa." Aya ta ce, "To ai tun daga kin zo da kanki sai ki faɗa ma." Laraba ta ce, "Dama fa ba wani abu bane. Maganar kaya ne idan kin cire wanda zaki bayar." Aya ce murmushi ta ce, "Babu damuwa, amma dai ina jin sai dai na bada a kawo miki daga baya dan ba daga gidan nake ba. Ina nan gidan su amarya ne." Laraba na washe baki ta ce, "To shikenan, ai kuwa na gode wallahi, Allah ya ƙara buɗe." Aya na murmushi da mamakin wai ita ake kira anti yanzu. Ta ce, "You are welcome." Sannan ta wuce ta sama za ta je gurin Iyami. Tafiyar ta sallah ta kalla lokaci ɗaya ta kabbara da ya sa su Iya duka aka juya ana kallonta da mamaki. Ta sallah ta ce, "Ki ga yanda yar nan take tafiya dan Allah. Sai ka ce Bukar ne da kansa." Ai kuwa dukkanin suka juya suna kallon Aya da ke tafiya tana ɗaukar kiran wayar da ya shigo mata. Yanda take ɗaga ƙafa da saukiya sak babu abin da ta baro Dadi. Kawai kamar da ba sa yi ne yasa ake cewa ba 'yarsa ba ce. Har ta wuce bata san me suke yi ba. Ta ɗan jima gurin su Iyami da ƙawarta uwa ne, sannan ta sauko tana dariyar maganar su akan cikinta.
Nan ma Iya bata fasa kallonta ba, gabanta na faɗuwa. Har ta zo ta masa sallama. Sanda ta murmushi ma sosai Iya ta ji faɗuwar gaba. Tunda suke rayuwa da sanda Aya ke zuwa gidan, bata taba gano wani abu nata da ya kamanceceniya da Bukar ba su yau. Tafiyar ta da murmushinta sosai suka sa ta ji wani abu game da ita, irin wanda bata taba ji ba duk tsayin shekarun nan. Nan ta tafi ta bar Iya ta kasa sake cewa komai. Banda zuciyarta da take saurare ko hirar si'in na Asabe bata iya saurara ba. Aya suna barin gidan Amadu na zuwa shi ma saboda daɗi ya kiransa ne ya sanar masa zuwan su Iya. Ya taso ya taho babu shiri. Underneath yana addu'ar Allah ya sa ba za su haɗu da Aya ba, kuma Allah ya amsa roƙonsa. Har ya tafi bai ga alamar ta ba. Laraba an ga masoyi. Hankali ya kwanta sai wani kwarkwasa take da yasa da yawa cikin iyayenta suka fahimce ta. Aya. Dake tun ana saura sati ɗaya biki, mami ta sa Aya ta dawo gidan. Gaba ɗaya ka gansu ita da Banafsha zama. Duk kuwa da tana fama da ƙaramin cikinta da ke da 15 weeks. ‘Yan uwan mami duk da suka zo bikinta suka ganta da ciki, murna aka dinga taya mami. Adil ya aure, ga rabo a kusa ya samu. Kowa ya buɗe baki sai ya ce Allah ya kawo masu masu albarka. A ranar aka je football da Prince ɗin Asad suka shirya. Ka zo kai kallon gayu gurin Adil da Miss Adil. Rigunan su iri ɗaya da fesin cap black, an yi rubutu a baya da golden color. Sai wani irin ɗaukar ido yake, shi an sa masa Miss Adil, ita kuma an sa mata Mr. Adil. Ta sa rafa skirt ɗinta da belt ba kamar sauran 'yan mata ba da suka ajiye mayafi. A masu light kwalliya da ya bala'in masu kyau ita da ta yi ba. Ka gansu ita da ta'adar za ka yi zaton su ne amarya da angon. Ƙaramin cikin ta ya ƙara sawa ta wani irin haske da kyau mai ɗaukar hankali. Haka aka yi ball, aka yi hotuna, Aya na kusa da mijinta saboda kuraye 'yan matan da ta gani tun ba ma friends ɗin Banafsha na school ba da suke neman damar kula shi. Shi ma da yake miskili ne, babu wanda yake gani bayan matarsa. Washe gari Alhamis suka yi kamu a gida kamar na bikinta. Dangi duk sun zo, har mutanen Yemen da suka sauka gidan Sitti. Duk inda Aya take suna tare da ya Bahim. Tayyiba da Alisha su ne manyan ƙawayen amarya. Sauran duk da suka zo suna ihun they are her friends, they are her best friends at school. Suna ganin yadda Aya suke da Banafsha suka fara kishi, wanda ba su santa ba suka dinga tambayar wai wannan wace ce? Yaya suke da Banafsha? Wasu friends ɗinsu da suka zo bikinta suka shiga faɗa musu ga yadda suke da alaƙar iyayensu. Dole suka shafa wa kawunansu lafiya. Komai nasu tunda aka fara bikin nan iri ɗaya suke sawa su huɗu, kamar da yadda suka yi a lokacin nata auren. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Asad Ismail Wamba da Sauda Yusuf Gulam Muhiddin Banafsha. Da dare suka je dinner, amarya da tawagarta sun sha rawa. Duk yadda Dr. Adil ya so hana Aya bai iya ba, ya bar ta tayi dai na lokaci ɗaya, musamman da ya ga tana cikin farin ciki. Ya fita yawa matar shi da ƙannen Samanni, dangin Sitti na Yemen da suka zo bikin nan. A gurin dinner sai tambayar Arosa Adil ake yi. Cike da fara'a Aya ke gaisawa da su kamar ta taɓa zuwa Yemen. Har zama ta suka yi fira duk da Larabci. Washe gari su mami suka yi ni a gida da dare bayan da duk wanda suka dace sun yi wa Banafsha nasiha. Ya ɗauke ta daga shi sai ita ya kai ta gidanta da kansa. Dama sun shirya yin haka duk sanda suka tashi aurar da 'ya'yansu mata. Gidan Banafsha is closer da gidan Aya. A taƙaice a iya cewa sun samu abin da suke so. Komai na gidan irin na Aya ne, babu bambanci. Kana kallo zaka san Dad da Daddy Bukar ba sa komai ba tare da shawarar juna ba. Shi yasa suke ɗora 'ya'yansu akan irin hanyar da suke. Wannan yasa har ake gulmar su ana cewa ba sa ba da auren 'ya'yansu a waje, a gida suke aurar da su. Mutanen duniya dai ba a raba su da tsegumi. Komai kai kuma ba fita za ka yi ba, sannan ba za ka taɓa burge su 100% ba. A haka aka ƙare biki lafiya, aka bar amarya a gidan mijinta. A hankali dangi suka saka watsi yayin da rayuwar ma'auratan ta fara hawa saiti. Katako. Tunda su Iya suka dawo daga bikin auren Asad, Inna ta bawa take ta nuna take ta zuwa gaishe ta. Haka nan dai Iya bata kawo komai ba don ita bata bi ta kan fahimtar wani abu ba da ke tsakanin Laraba da Amadu. Da dai Inna ta bawa ta ga Iya ba gane yaren da take mata take ba. Rana ta fito ta sanar mata abin da ke faruwa. Iya ta yi mamaki sosai, amma ta ce da Inna ta bawa ta bari har ta ji ta bakin wada tukunna. Inna ta bawa ta amsa tare da komawa gida. Nan ta sa Laraba a gaba ta ce mata ta yi ta'adda, ita ma za ta yi mata har su samu zancenta da Ahmadu ya tabbata. Daga nan ana yin auren su za ta ɗauke ta a kai ta Abuja tunda can yake aiki. Shikenan wahalar su ta ƙare.
Laraba ta dinga murna har da su ta sadaka ta sa aka mata adda Allah ya cika mata burinta. Ranar da iya ta wa Baba Wada maganar haɗa Laraba da Amadu, sanda ya gama sauraron ta ya numfasa yana cewa, to iya, na ji duk abin da kika faɗa. Amma batu na gaskiya ina so mu tsaya matsayinmu na iyaye. Yaran yanzu duk da kika gansu ka haife su ne dai kawai amma baka haifi halinsu ba. Zancen a sake haɗa aure a gidan nan ina ganin bai taso ba. Tunda kin ga wancan ma da muka haɗa yanda ya ƙare. Ba dai yanzu da shekaru suka ja duk yaran idanunsu ya sake buɗewa. Alal haƙiƙa ba wai ina ƙi a haɗa auren ba ne ba. Amma sai nake ganin da a ce su yaran suka ga juna suka nuna suna so abin sai ya fi ma'ana fiye da a ce mu muka haɗa su. Idan har Ahmad ya ga Laraba dan kansa ya zo ya ce min ya kamata mu shiga maganar su, wallahi zan fi kowa farin ciki saboda duka 'ya'yana ne. Amma tun daga kan aurensa da Aya ne alƙawari in dai da kaina ne babu ni babu sake ƙulla wani auren zumunci da mu dinga ƙullawa al'amarin yana kwaɓewa a ƙarshe zumunci na taɓuwa. Ina ganin iya gara mu yi haƙuri mu bar wa Allah al'amarinsa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.